Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Ku danna mana like, sannan ku ajiye comment ɗinku domin mu ji ra'ayoyinku dangane da littattafanmu. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Nurur Rahman, kashi na 12. Da sauri Nur ta rarrafa don ganin abin da ya razana mahaifiyar tata. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da ta furta, sai kuma hawaye shar shar. Kallon mahaifiyarta ta yi, wadda ita ma kukan take, tana girgiza kai tana cewa, "Mami, wallahi wannan ba ni bace, ban ma san ta ina ya fito ba, wallahi mami. Wallahi Allah mami, da gaske nake, ki yarda da ni, ke ce kika haife ni kuma kin fi kowa sanin halayyata." Cike daga dadara Ummi ta ce, "A'a, ba lallai ta san sabuwar halayyar ki ta bin maza har gidansu ba, bata san irin jarabar ki ba, ai za ki hallaka min yaro a banza." Kuka Nur ta sake sawa ba tare da ta bi ta kan maganar Ummi ba. Ita dai burinta ɗaya kuma ba zai wuce mahaifiyarta ta yarda da ita ba. Cikin kuka mai taɓa zuciya ta ce, "Mami, don Allah kar ki juya min baya a lokacin da kowa yake so ya juya min. Mami, don Allah kar ki bi zancen yayana sama da nawa, ina cikin halin da na fi buƙatar ki a koda yaushe." Da rarrafe ta ƙarasa gaban Yanas ta ce, "Yanas, ka ji tsoron Allah, ka san za ka mutu ka tarar da Ubangijinka. Ina ce jiya kai ka kusa raping ɗina, ka faɗa musu gaskiya. Kin ji ko?" Cewan Ummi. "Me ya kai ta ɗakin sa? An ina da shaidar ta je ɗakin sa, Farhana ma shaida ce." Kiran Farhana Ummi ta shiga yi a waya. Cikin daka tsawa Abba da tun da aka fara maganar bai ce komai ba ya ce, "Will you hold it, woman? Ke burinki a kullum ki hura wutar da ake neman kashewa. Kaga barta ta kira Farhanan," ciwon Baba Alhaji. Bayan mintuna da basu wuce 30 ba sai ga Farhana ta shigo ɗakin, kanta cike da tambayoyi da yawa. Zama ta bayan ta gama gaida kowa, carab Ummi ta ɗauka. "Ke jiya ba Nur ta je gurin Nas ba?" "Shut up, woman," Abba ya bata tsawa. Kallonsa Baba Alhaji ya ce, "Umar, ya kake mata tsawa? Tambayar ta ta yi fa." Cike da bacin rai Abba ya ce, "Tambayar ta take yaya, amma tambayar is misleading." Kallonsa ya mayar kan Farhana ya ce, "Me kika sani da ya faru tsakanin yayanki da Nur?" Dan shiru Farhana ta yi alamun tunani kafin ta ce, "Eh, gaskiya ni ban san komai ba. Ni dai jiya da yake bana jin daɗi ta kira ni ta ce in zo, na ce mata bana jin daɗi, to ba mu yi wani maganan ba ta kashe wayan. Dan na sako daga ɗaki dan na sha magani na, sai na ganta ta fito daga side ɗin yana a firgice tana kuka. Ne mata magana bata ce min komai ba ta fice, don kuma daga baya na ga Ummi da yana sun fito a ɗakin." Da sauri Ummi ta ce, "Ai kama su na shiga ɗakin na yi." Ita dai Farhana gaba ɗaya kanta ya kulle, amma ta faɗi iya gaskiyarta. Salamar ta Abba ya mai da kallonsa kan Ummi da Nas ya ce, "Definitely something is wrong somewhere." Gyaran murya Baba Alhaji ya ce, "Wannan shine last maganar da zan yi, tunda Nur har yanzu tana son mijinta. To da su aikata barna a ƙarƙashin mu, gwanda a sake ɗaura musu aure ta koma ɗakin ta." "Ba zai yiwu ba Alhaji," Mami ta faɗa da muryarta mai sanyi. Amma Baba Alhaji yana ji da yadda ta yi magana ya san cewa cikin fushi take. "Ai kuwa ba zai yiwu ba," Ummi ta ƙara. "Babu yadda za a yi ta koma gidan Nas ta ringa bin mazan banza." "Woman," Abba ya faɗa da ɓacin rai bayan baya son kwata-kwata yana jin bakinta a gurin. Shiru ta yi bata sake cewa komai ba, inda Mami ta ɗora. "Wallahi Alhaji, na yarda da Nur 100%. Kuma na yarda cewa wannan bidiyon ba gaskiya ba ne, ƙarya ne tsantsa. Ban san ta yadda zan tabbatarwa da kowa ƙarya ne ba, amma wancan abin banzan ba gaskiya ba ne. Jiya ai na so ka bani dama na faɗa maka abin da ya faru. Idan har kai masa hakan, ta yaya zai zamana rigarta a farke sannan hijabinta ma a farke? Ai idan da yardar kowa babu farke-farke. Ka san da halin baƙin ciki da muka kwana. Baka taɓa jin damuwar yaranka ba, sai dai ka ji ƙararsu ka zartar musu da hukunci. To wallahi muddin Nur ta koma gidan Nas, to za ta tafi da aure na, don ba zan sake zama da kai ba." Tashi ta bar falon tana gama magana da ta daɗe tana so ta yi. Babban magana, cewa Abba. Kallon Baba ya ce, "Yaya, ni fa na san dama akwai wata a ƙasa. Ka bar na tashi na yi ma yaron nan mugun duka, zai faɗi gaskiya. Ni na san Nur yarinyar kirki ce, ba za ta taɓa aikata abin da ake zargin ta da shi ba. Kar ka yi mamakin editing ne. Yanzu zamanin nan yaran nan da komai sabo fitowa yake." Dan ina Nas ya ce, "Allah Abba, ba editing ba ne, kawai ta zo mu yi zaman auren mu, na yi alkawarin canzawa." "Za ka min shiru ne ko sai na ɓata maka? Uban ma mai ya kawo ka gidana? Ina ce na maka kashedi akan kar ka sake zuwa gidana, amma mahaifiyarka ta ɓoye min ko? Zan haɗu da ku."
Abin da Mami ta faɗa ya yi matuƙar taɓa Baba. Ba su taɓa irin haka da ita ba, bai taɓa tunanin yana ma 'ya'yansa ba daidai ba, don shi a tunaninsa ma gata yake musu. Menene amfanin ya aurar da yaransa a waje bayan akwai a gida? Kallonsa ya mayar ga Nur wadda ta magaji da kukan ya ce, na baki nan da kwana 5 ki kawo wanda kike so, in ba haka ba zan mayar da ke gidan Nasir. Kallon Baba Abba yayi don babu alamun wasa a fuskarsa. Kallonsa ya mayar kan Nur sannan ya ce, Nur, kina da wanda kike so ne? Yaya, ina za ta samu wanda za ta aura cikin kwana 5? Ba ta lokacin da ta tsinci kanta da cewa, Abba, ina da wanda nake so, an dama mun yi maganar aure da shi, zan sake masa magana. Da sauri Nas ya ce, a gidan uwarwa? A gidan uwarka, Abba ya bashi amsa. Shiru ya bai sake magana ba, amma wallahi ba za ta sabu ba. Idan kin masa magana ya zo ya same ni, ni da kaina zan aura miki shi, cewar Abba. Tashi Baba Alhaji yayi dan hankalinsa gaba ɗaya yana kan matarsa. Ba na son maganar nan ta sake tashi tunda Nur na da wanda take so, kai ma za ka iya kawo kowace ce kake so a garin nan, zan aura maka. Kai tsaye ɗakin Mami ya wuce, zaune ya same ta tana kuka. Ƙarasawa ya zauna a kusa da ita, ya jawo ta jikinsa cikin sigar lallashi ya ce, ki yi haƙuri sahibata, ban san baki jin daɗi duk hukuncin da nake yankewa ba, amma bana son kina maganar rabuwa da ni. Kar ki manta babu macen da nake so sama da ke, kuma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Don haka ki daina faɗan zaki rabu da ni, ni da ke kamar auren zobe ne mutuka raba. Sannan Nur dai ma ta ce tana da wanda take so, nan da kwana 5 iyayensa za su turo. Dan janye jikinta ta yi daga nashi, ta ce, da gaske Nur tana da wanda take so, ba za ta koma gidan Nasir ba? Kaɗa mata kai yayi yana mai goge mata hawaye. Haka ne sahibata, Nur ba za ta koma gidan Nasir ba, shikenan fushi ya ƙare. Dan dukansa ta yi a ƙirji tare da faɗawa jikinsa cikin shagwaɓa. Ɓangaren Nur kuwa tashi ta yi tsam ta bar gurin, gabanta na dukan uku uku. Ina ma za ta samu miji a cikin kwana 5. Ɗakinta ta koma ta sa kuka mai ban tausayi. Ita kan me yasa rayuwa take mata haka ne? Me yasa komai yake juya mata baya ne? Addu'a take Allah ya kawo mata ɗauki cikin wannan ukun bala'in da ta shiga. Kallon banza Abba ya yi ma Nasir da Ummi tare da cewa za ku iya tashi tunda ba cent ɗinku a ɗakin, an wallahi billahi azim na samu proof a kanku za ku sha mamakin abin da zai faru. Sumsum Ummi ta tashi tana jin daɗi a ranta, ta ce ba sai ka samu proof ɗin ba, lastly na raba Nur da yaro na dai abi sai dai abu wani sarkin kuma. Kai tsaye yana siya bar gidan ransa a kuntace, ya san tabbas Nur ta sace tunda bai san wani da yake zuwa gurinta ba, kuma idan har akwai shi ya yi alkawarin sai ya ga bayansa. Kamar kullum zaune suke baki ɗaya suna karyawa. Kowannen shi ransa babu daɗi, Daddy ne kawai bai san wainar da ake tuyawa ba, da haka sai ya ringa bin su ɗaya bayan ɗaya da idanu. What's the atmosphere? Ya tambaya yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ganin sun ci wani magani kar ma a ce Udaisa. Ɗan murmushi yaƙe Umma ta yi ta cewa ma ya san musu yau dai da hannun hagu suka tashi. Smirking Fayaz ya ce, Abba, akwai yarinyar da nake so ne, Umma kuma ta ce ba zan aure ta ba saboda bazawara ce ta taɓa aure. Aje spoon ɗinsa ya ce, wani irin magana ne haka? Dama akwai wanda aka yarje ma mutum ya faɗa so ne? Ita bazawar menene aibin ta Kaltume? Ina musulma ce kuma yar gidan mutunci. Cike da fitina Umma ta ce, wallahi daɗin Fayaz ba zai auri bazawara ba, don haka na gama magana, Udaisa ce matar da zai aura. Buga spoon Udaisa ta yi akan plate like a brat ta tashi tana cewa, wallahi gida zan tafi idan aka ce dole sai an aura min brother Fayaz. Barin gurin ta yi Umma na cewa, ni kike faɗa ma haka? Zan kira babba ne na sanar da shi tunda baki da mutunci. Goya baki Daddy ya ce, Fayaz, idan na dawo za mu yi magana. Shi ma tashi ya bar ma Umma gurin yana takaicin wannan sabuwar halayyar da ta koyo. Gidan su Imran ya wuce tare ya tarar da shi da Salim. Abokai ne tun yarinta, sannan duk damuwarsu tare suke tattaunawa kuma su samar wa kansu mafita. Yana shiga ɗakin Imran bakinsa da sallama, a tare suka ce, a'a, mijin bazawara. Riya ugu ya ce, ku fa iska ne wallahi. Da cikin kuwa ne mai budurwa da ta kai bazawarar tawa? Wanda ni na haɓɓasa zan yi aure, kuka babu abin da kuka sa gaba sai cinye abincin gida. A tare suka sa dariya. Zama yana tsaki. Wayar sare ya ciro ya ce, bari ma ku gana kira bazawarar da kuke ikirari. Ni dai ina son na ga wannan Nur ɗin don ta sace ma abokinmu zuciya, cewar Imran. Ka share kawai, gaskiya na san ta haɗu tun da gayan nan ya ruɗe a kanta haka. Wai Fayaz ma mai gudun 'yan mata, kai abin mamaki yake bani, Salim ya faɗa yana dariya. Bai kula su ba illa gwada kiran Nur da yake kuma gwande bai kira ba, bai kula su ba illa gwada kiran Nur da yake yi kuma yana ta gwadawa amma ta ki ɗauka.
Har ya haƙura ya ga text ɗinta ta ce, "Meet me a street ɗin Skyline, ina son magana da kai mai muhimmanci around 8 in the morning, please." Ko da ta tashi da sassafe don haɗa breakfast, tunani da yawa ne a cikin kanta. Ta zurfafa a tunanin inda za ta samo miji, kwatsam sai ga kiran Fayaz a wayarta. Bata so ta yi amfani da shi ko kaɗan ba, amma gani take kamar shine last hope ɗinta. Sharp sharp ta haɗa musu breakfast ta ci nata ganin ba wanda ya tashi, dama jiya ta sanar ma mami za ta je makaranta don yin wani abu mai amfani. Bata mata ƙarya ba tunda za ta je gurin makarantar ne, sannan abin da za ta yi yana da amfani. Abu ne da ya shafi rayuwarta da future ɗinta baki ɗaya. Dama ta yi wanka tunda ta yi sallar asuba, don haka bayan ta tabbatar da ta yi duk abin da ya zamo sabonta na aikin gida, sannan ta sa kai ta fita. Karfe 8 ta isa inda ta ce masa ya je. Tana isa ta yi dialing numbansa saboda bata gan shi a gurin ba. Kira ɗaya ya ɗauka. "Na zo ban ganka ba," shine abin da kawai ta tsinci kanta da faɗa bayan ta yi masa sallama. Murmushi ya daga ɗaya side ɗin ya ce, "Ni kuma na ganki, babu wani abu da zai sa na kasa gane ki, ninja ta ko ina." Bata ce masa komai ba ta kashe wayar. Tsintar kanta ta yi da yin murmushi wanda bata san dalilinsa ba. Daga gefensa motarsa ta yi parking. Fitowa yana tafiyar sannan ta eligible bachelors. Ta gefen ido take kallonsa har ya ƙaraso inda take. "Good morning, beautiful." Jiwa ta yi tana facing ɗinsa ta ce, "Good morning." Shiru ta yi don duk wani hikimarta ta magana yau ta narke a gaban Fayaz. Karantar ta da yayi ne ya sa ya yi murmushin shi mai kyau ya ce, "Ko za ki zo mu yi magana cikin mota ne?" Da sauri ta kaɗa kai da a'a. "Mu je restaurant ɗin can na baya." Ba musu ya ce, "Mu je, dama sarauniyar mata ta taso ni ban yi breakfast ba." Murmushi ta yi cikin niqab ɗinta ba dai ta ce masa komai ba. Suka nufi restaurant ɗin da dama usually 7:30 an buɗe shi. Zama suka yi bayan sun shiga restaurant ɗin, inda babu ɓata lokaci waiter ya zo ya kawo musu menu. Bata buɗe ba ta ce, "Coffee, please." Murmushi Fayaz ya ce, "Black coffee, please." Karɓar menu ɗin waiter ɗin yayi ya tafi. Bayan mintuna kaɗan sai gashi da orders, wanda still zaman ba su ce da juna komai ba. Ita tana tunanin ta ina za ta fara, shi kuma ya zuba masa idanunta yana tunanin dalilin kiran nasa da ta yi. "I bet we are not here just to drink coffee." Sipping coffee ɗinsa ya ƙara yi yana mai jiran ta yi magana. "I know I might sound selfish." Wasa take da yatsunta in a nervousness. "Ai kya ɗaga niƙab ɗin yadda zan na ganin bakin ki ko?" Kamar ba za ta ɗaga ba, amma sai ta ɗaga ɗin. "Ina cikin wani hali ne da nake tunanin I need your help," ta faɗa a ɗan tsorace. Just say the word and zan miki ko menene in a heartbeat, in dai ba saɓa wa shari'a ba ne." Haɗa lips ɗinta ta yi da babu komai face white balm ta yi ta ce, "Wani abu ya faru wanda ba zan iya discussing ɗin shi da kai ba, wanda ya sa baba ya fito ya ce na fito da miji a cikin kwana 5. Idan ba haka ba zai sake ɗaura min aure da yaya Nas. A na san bai kamata yi na yi involving ɗinka a ciki ba." Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Anya bata ba da kanta ba? Anya ba da kanta take ƙoƙarin jefa kanta ramin kuraye ba? Ba za ta taɓa manta karansu da Umma babu daɗi ba. So ya katse mata hanzari. "So mene? Go on, me kike so?" Cire duk wani tunani ta yi ta ce, "Idan har abin da ka faɗa min a gidanku is still valid, I'm ready." Dan smirking yayi ya ce, "You are ready for what?" Gamar kaman abin nasa yana son ya zama rainin hankali ya sa ta tashi tare da ɗaukan jakanta. She shouldn't have been here in the first place. Musamman idan ta tuna abin da ta faɗa wa mahaifiyarsa na ba ta son shi, an iya gaskiyarta kenan, ita ba son shi take ba. "I'm sorry na ɓata miki lokaci. I'm sorry na ɓata maka lokaci. Ka manta da maganan da na faɗa maka." Ta juya za ta fara tafiya yayi saurin cewa, "Na amince, zan turo iyayena gidanku cikin kwana 5." Ji ta yi kamar ta yi tsalle, ba ta yi expecting hakan daga gurin shi ba. Juyawa ta ta koma ta zauna ta ce, "I'll be forever grateful to you, amma wani hanzari ba gudu ba. Umma fa, can we do this without her knowledge?" Aje mug ɗin coffee ɗin sa ya ce, "Sure, amma babu yadda za a yi mai aure ba saninta. After all, she's my mother and ina girmama ta fiye da komai." "It's okay," ta ce, "Na fahimta, amma ina son auren nan ne ba da wani manufa ba. Na san wannan babban decision ne da za mu ɗauka. Ina so mu yi aure ne ni da kai after some months, idan maganan yaya Nas ya lafa sai ka sake ni, saboda our feelings are not mutual. Na san kai ma kana faɗa a baki ne, amma ba wannan son nawa kake yi ba. Mu bar shi a kai, ana so ka yi aure a gidanku, ni ma ana so na yi aure a gidanmu. After 5 to 6 months haka sai mu yi divorcing. Are you okay with it?" Shiru ya bai ce mata komai ba, ya ci gaba da shan kofi ɗinsa. Idanunsa kuma a kanta akai akai kuma yana murmushi. Ganin ba zai ce komai ɗin ba ne yasa ta ce, "It's not if it is not okay with you, I won't force you. Zan yi tunanin wani abin."
Aje mug ɗin yayi ya ce, "Na amince. Ki sha kofi ɗinki, na san ma ya huce." Dan murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Ya yi sanyi kuma na rasa appetite na sha, bari na je na yi payment. Komai naka is on me." Bai ce mata komai ba, ta tafi gun cashier tana ƙoƙarin biyan cashier ɗin. Ta ce, "Madam, ba a charging oga da friends ɗinsa a nan saboda dan gurin shi ne." Jiya ta yi ta kalle shi ta ga ba ma ita yake kallo ba. Kallonta ta mayar kan cashier ɗin ta ce, "I insist, ni a cire kuɗi na, bana karɓan charity." Tasowa ya daga zaunen da yake ya ja hannunta ya fara tafiya, tana ta mitan ya cika mata hannu amma ya ƙi sakinta sai da suka je bakin motarsa. Hannunta ta ƙwace tare da sauke niƙabin ta ce, "Ka daina kama min hannu anyhow, ni da kai ba muharramai ba ne." Shafa gashin kansa yayi ya ce, "Amma dai mun kusa zama muharraman ba. Ba mu zama ba tukunna, so please ka daina, bani so." Kada kai ya ce, "It's okay, na daina, yanzu mu je na sauke ki gida." Sauran kada kai ta yi, "A'a, za mu zan sami keke." Ganin ya kafe ta ne yasa ta ce to ta ji, amma ba har ƙofar gida zai sauke ta ba. Akan layin su ya sauke ta, godiya ta yi masa ta fita a motar. Tana fita da sitiyarin motar sai ya ce, "Yes, finally." Jan motar sai ya bar layin, zuciyarsa farasol, dole ya je su yi maganar fahimta da mahaifin shi dan ya san shi kaɗai ne zai mara masa baya. Ko da ya shiga gida ya yi mamakin ganin Mira da Munirat a falo suna hira da Umma. Tunda ya shigo ya ga Munirat na masa wani kallo, ya san cewa Umma ta faɗa masa abin da yake faruwa. "Sannun ku da zuwa, ina yaran?" shine abin da ya faɗa bayan ya zauna. Dan yatsa na fuska Munirat ta ba tare da ta ce masa komai ba. Sai Mira ce ta ce, "Suna school." "Oh, that's great, Umma, barka da gari. Gida bari na shiga na ɗan rama baccin da ban yi ba. Ina ka je?" Ciwon Munirat tana wani haɗa rai. Dan murmushi ya ce, "Sis kenan, har yanzu kina min kallon yaro. Sha na san rashin aure na ne ya jawo haka, amma soon zan kawo muku kanwa." "Bazawarar? Babu mamaki ma babba ce. Maybe kaɗan ka girme mata ko ka kuyi sa'anni." Wani murmushin ya kuma yi a ransa ya ce an zo gurin, amma a fili sai cewa ya sis ita dai bazawara ce. Alhala bai samu full details ba, amma yarinya ne, kaddara ne ta faɗa mata ta samu mutuwar aure. If you'll excuse me. Kwafa ta shiga kwala masa kira kan ya dawo, amma ya mata banza ba tare da ya juya ba, dan idan ya biye ta za su yi faɗa ne. Tana ta faman hura hanci wai ita babba. "Wallahi Umma ba zai yiwu ba, kina kallon tun yanzu an fara, ina ga sun yi aure. Shi yasa na ce ai bai isa ba, wallahi ko yana yawo da ubansa, Udaisa dai da baya so ita zan aura mishi," cewar Umma. Mira da tunda aka fara maganar bata tofa albarkacin bakinta ba ce ta ce, "Big sis, ke da Umma kuna so ku ce Fayaz dole ba zai auri wadda yake so ba sai Udaisa. Ba ku tunanin hakan ba daidai ba ne? Ni bai ban ga aibin auren bazawara ba saboda it can happen to each of us. Idan ba saki akwai mutuwa. To me yasa dan Allah ya dora masa son wadda ta yi aure ta fito sai ku ce ba zai yi ba, kamar wadda yake shirin aikata haram? Ni gani nake it's best a bar shi yayi abin da yake so fi sabilillahi." "Dalla rufe mana baki sakarya, aiki ba a taba faɗan aibinsa a gabanki ba sai kin san yadda kika yi kika kawo mutane ƙabli da ba'adi. To ni uwarsa na ce ba zai aure ta ba." Daukar jakarta ta yi ta ce, "Allah ya baki haƙuri Umma, ni ina da seminar ma, bari na tafi, amma bari na je na ga Fayaz kanmu na wuce." "Eh, ki je, zuwanki ba zai canza hukuncin da Umma ta ɗauka ba, ba zai aure ta ba," Munira ta faɗa cike da masifa. Dan dariya Mira ta yi ta fara tafiya tare da cewa rabo dai yana kisa, kuma wannan ba a san zafin rabonta ba. Tana jin Munirat na zazzaga bala'i amma bata kula ta ba ta haura gun Fayaz. Zaune ta same shi yana ƙoƙarin cire takalmi. Zama ta kusa da shi ta ce, "Brother, kana tunanin daidai ne abin da kake? Amin, kana tunanin babu matsala?" Murmushi ya yi dan ya san she will always support him. "Look sis, wallahi ina son ta. Amma ki ga abin da Umma ta yi mata ranan ba, ban ji daɗi ba. An yarinyar nan fa tsautsayi ne ya faɗa kanta da har ta shigo sahun zaurawa." Briefly ya bata labarin Nur, kana ya ce, "Shin menene laifinta?" Shiru tai tana nazari kafin ta ce, "Ina bayan ka Fayaz, ka yi duk abin da zuciyarka ta saka ka. Listen to your heart, na san with time Umma za ta fahimta. And zai zama kamar ba a yi ba. All the best, hope za a sa time a kawo ta mu gaisa." Shafa kansa yana murmushi ya ce, "Karki wani damu sis, insha Allahu ma na san sun za ta zama tawa, ina ji a jikina. Ki taya na addu'a." Da yamma bayan Daddy ya dawo ne Fayaz ya je falonsa domin su yi magana akan maganar Nur. Zaune ya tarar da shi yana shan black tea ɗinsa wanda ya saba duk yamma. Gaishe sa yi sannan ya samu guri ƙasan kafet ya zauna ya yi shiru. Na san dai akwai magana a bakin autan Umma. Shafa kansa ya ce, "Wallahi Daddy, akan maganan yarinyar da Umma ta yi ne shine nake son na maka magana. Dama Daddy, mahaifanta ne suka ce idan da gaske nake na tura iyayena nan da kwana 4 zuwa 5 a yi magana, duba da cewa ita Nur ɗin ba yanzu ne aurenta na farko ba." "To," cewar Daddy.
Su iyayen nata suna so ne a tura nan da kwana 5. Hala ka jima kana zuwa gurin 'yar tasu hira babu kwakwarar magana. Tsintar kansa yayi da cewa eh, dan baya so wani abu ya kawo masa mishkila a maganar auren nan. Ok, duk da dai kwana 5 yayi kusa, amma babu damuwa, za a je ranar Juma'an nan da kwana 3 kenan. Zan masa Alhaji magana. Yar wane gida ce? Da sauri Fayaz ya ce, "Eh Daddy, yarinyar Alhaji Muktar Jala ce wadda aka yi case ɗin nan da mijinta." Ikon Allah, kar dai ka ce min yaron nan Nasir ya sake ta. Kai, abu bai daɗi ba, abu na gida kuma. Gyara glasses ɗin fuskar sa ya ce, kenan an jima da abin tun da har aka fara zuwa gunta. Eh Daddy. To ba damuwa, ai gida ne, zan yi waya da Alhaji Muktar ɗin na sanar masa da zuwan mu. Da murna ya tashi ya fita a falon yana jin wani irin daɗi mara misaltuwa. A hanya ya ci karo da Umma. Matsa mata ya inda ita kuma ta bi shi da wani banzan kallo. Kai tsaye ɗakin Daddy ta shiga don ba mata da yadda za a yi ta yarda da wannan abin da Fayaz zai yi, sannan kuma ba ta yarda da abin da ya je yi ɗakin ba. Zama ta yi a kusa da shi ta ce, "Daddyn Fayaz, hala wani buƙatan Fayaz ya zo maka da shi. Na san bai rabo da ita, musamman da Allah ya haɗa shi da bazawara." Murmushi kawai yana mamakin rigimar mata. Magana ce da ta danganci aikinsa. Dan shiru ta yi ba dan ta yarda ba ta ce, "Dama saboda yarinyar can dole ne na nema masa transfer wani gun ya je can ya ƙara project ɗinsa. Maybe idan bai ganin ta zai haƙura." Kaltuma kenan. Da fa ke kike tura yarinyar nan, yaron nan ya yi miki lectures ko dan ya sami yarinyar da yake so, sai kuma yanzu ya samu ki ce ke baki yarda ba? A'a fa, ita ma Nur ɗin da bata taɓa aure ba ban da matsala, amma fa aure ta taɓa yi. Just imagine yadda ke faɗan kamar yarinyar nan zina aka kama ta tana yi. Kaddara fa bata wuce kan kowa ba, ke ma kuma kina da 'ya'ya mata. Saurin tare sa ta yi da tub tub, insha Allah 'ya'yana ba za su fito ba kamar ma ka yi musu baki ne. Kar ma kuma ka fara yi musu wannan bakin. Bai sake ce mata komai ba dan baya tunanin za ta fahimta duk wani abu da zai faɗa mata. Zaune take a falo tana tunanin ko Fayaz ya ma iyayensa magana. Ringing ɗin wayanta ya fito da ita daga tunanin da ta zurfafa. Ganin Fayaz ne sa ta yi sauri ta ɗauka tare da barin falon. Wani kallo mami ta bi ta da shi don kwata-kwata ta ƙi yarda su yi maganar wane ne ta ce ma babansu tana so. Idan ta tambaye ta sai ta ce mata wani abu take jira za ta faɗa mata. Sai da ta sa ma ƙofar taki sannan ta ɗaga wayan. Shiru ta yi tana jiran ta ji yayi magana. Katse shirin yayi ta hanyar yi mata sallama. Amsawa ta yi, still tana jiran ta ji mai zai ce. Tunda Gimbiya ba ta so ta yi min magana na ji muryarta na ji daɗi, ni bari na bata albishir mai daɗin sauraro. Daddy za su zo neman aurenki ranar Friday, an ya ce zai kira baba ma. Shiru ta tana tunanin inda daddynsa ya san baba, sai kuma realization ya zo mata, ashe fa sun san juna. Ok, Allah ya kai mu, shine abin da kawai ta ce. Cike da nishaɗi ya ce, na kasa nutsuwa musamman idan na tuna cewa kin kusa zama mallaki na. Gaskiya ni babban mai sa'a ne. Ganin yana son wuce gona da iri ne a cewar ta yasa ta ce, Fayaz, kamar ka manta ba zaman auren dindindin za mu yi ba. Ya kamata ka sanar da zuciyarka tun yanzu. Ni da kai kake gani nan bana tunanin zuciyata za ta so wani ɗa namiji. Ba dai a wannan rayuwar ba. Tashi yayi da kwancen da yake yana ƙara jinjina watonar kamar ta maida shi wanda bai ma san me yake ba. Kar ki damu, ni ya abin alfahari na ne a ce na aure ki, ko da kuwa na kwana ɗaya ne, zan mutu ba mai nadama ba. So ki barin na yaba ni'imar da Allah ya mun ko da kuwa ta one second ce. Ba ta sake ce masa komai ba, shi ma ganin ba za ta sake faɗan wani abun ba ne yasa ya ce da ita, "It's okay baby, za mu yi waya anjima, I love you." Ɗauke wayan ta yi daga kunnenta jin ƙarar kiss ɗin da ya bata. Wani yar goosebumps suka wani fito mata. Tsaki ta yi bayan ya kashe wayan ta ce, ba za mu shirya ba Fayaz, don na ga kai burbushin naka iskancin yana neman ya bani damuwa. Tashi ta koma falo, still mami na nan inda ta barta. Tana zama ta ji mami ta ce, Nur, ya kamata ki faɗa min wane ne kika faɗa wa mahaifinki kina so kuma zai turo. Ki san ni na haife ki. Sannan bana so ki sake shiga tarkon ɗa namiji kamar yadda kika faɗa a baya. Wane ne shi wannan ɗin? Anya aka yi ban san shi ba. Kasa ta yi da kanta tana tunanin kalar ƙaryar da za ta gilla wa mami. Mami, brother ɗin Udaisa ne kuma abokin yaya ne, yaron gidan Alhaji Umar Saraki. Ɗan shiru ta yi cikin nazari ta ce, Fayaz dai da suka yi case da Nasir? Eh shi mami. Ikon Allah, to dama can kun san juna ne? Eh mami. Ba na son faɗa miki ne kice na yi gaggawa. Tarab Muhammad Awal da ya shigo ya tsinkayi maganar ta sai ya ce, aiko mami, Fayaz mutumin kirki ne. Amma shine baku taɓa faɗa min kuna soyayya ba? Sis, daga ke har shi a dole ranar ki ce min lecturer ku ne, to ya kuka ƙare? Dan murmushi ta yi ta ce, ya ce iyayensa za su turo ranar Friday. Allah ya kai mu, shine abin da mami ta ce, amma zuciyarta na mata wani iri dai.
Dafa ta Muhammad Awal ya ce, "Mami, trust me, Fayaz mutumin kirki ne, he's nothing like Nas. Na san zai riƙe Nur cikin amana, sannan zai share mata hawayenta ya mantar da ita komai da ya faru a rayuwarta. Sannan idan baki gamsu ba, zan sake miki bincike a kansa." To Muhammad, Allah da ya zaɓa abin da ya fi alheri. Ni shine kawai buƙatata. Ranar Friday, kamar yadda su Daddy suka sa, bayan sallar Juma'a suka zo gidan su Nur. Hannu bibbiyu Baba da Abba da maƙocinsa Alhaji Ilyas karɓi iyayen Fayaz. Baba ya yi matuƙar farin ciki lokacin da ya gane wanda 'yar shi take soyayya da shi. Ya yi farin ciki musamman da ya faɗaɗa bincike kan Fayaz ya gano mutumin kirki ne. Don haka ko da suka tsayar da magana a take, Daddy ya ce a tambayi Nur ta sa sadakinta ya ba da. Murmushi Baba ya ce, "Haji Umar kenan. Nur yarinya ce, Allah dai ya kaddaro mata zawarci ne da ƙananan shekaru. Amma ko me kuka bayar Allah ya sa musu albarka, amma bana son dukiyar aure mai yawa." ₦150,000 Daddy ya ba da sadakin Nur. Ba musu Baba ya karɓa ya ce ba su san wani lokaci tunda auren nan ba na budurwa ba ne ba. Nan suka tsayar da magana akan sati ɗaya za a ɗaura auren, Juma'a da za ta kama bayan an idar da sallar Juma'a. Da mutunta juna suka tafi bayan an yi duk wani abu da ya kamata. Tun a waya Daddy ya kira Fayaz ya shaida masa abin da ya faru. Murna kamar zai yi mai har sai da Imran ya ce, "Kai kuwa kai kaɗai fa kake zumuɗi nan, na san Nur ba ta yi tunda ba aurenta na farko kenan ba." Tsakiya ya ce, "Kai tsiyata da kai munafurci, sai aka yi me? Insha Allah aurena ne zai zama mata na ƙarshe." Dariya Salim ya sa ya fara yana yi masa shaƙiyanci. Tashi ya bar musu ɗakin don zuwa ya gana da sahibarsa. Maimakon ya kira ta a waya, sai ya kira Muhammad ya ce masa idan yana gida zai zo. Yar dariya Muhammad ya ce, "Eh, ina gida, Nur ma kuma tana gidan sirikina abokina." Kai wallahi kana da jan magana, ni dai sai na zo. A compound ya tarar da Muhammad Awal da Nur suna hira. Shi yana aiki a system ɗinsa, ita kuma tana ta masa zuba. A waje ya parking motarsa ya yi knocking aka buɗe masa. Ya yi niyyar ya tsaya a harabar gidan ya kira Muhammad tunda yana ta kiransa baya ta shiga. Muhammad ya fara hango su sannan ita. Da gudu ta tashi ta yi gida saboda skirt ɗin jikinta ya kama ta, sannan kanta babu ɗan kwali. An faɗan da Muhammad ɗin ya mata kenan ta ce masa ai Mahanas ce ta jiƙa mata shi da lemu. Shine ta ba ta ɗauraye. Dan kuma ta hango sa waje shine ta zo. Dariya Muhammad yana jin daɗi cikin ransa don yana ji jikinsa soyayyar za ta wanke mata komai. Zama ya zo ya yi kan kujerar da ta tashi. Kalansa Muhammad ya ce, "Ango, ango, ango, ba jira ka cika zumuɗi wallahi. Daga zuwa tambaya muku aure sai kuma zuwa ganin mata oni Muhammadu. Kai fa baka da kirki wallahi, ka san fa ba kai na zo gani ba, don Allah ka turan ita. Au sirikin naka kake faɗa ma haka? Kar fa na sa a dawo ma da kuɗinka." A tare suka yi dariya, Fayaz na cewa da ba a yi zanga-zanga ba na mata Fulani. Falon baƙi Muhammad ya ma Fayaz iso sannan ya tafi turo masa Nur ɗin. Mami da Manas kawai ya tarar a falo. Ta ce, "Kai kuma wancan me aka mata ta shigo da gudu?" Dariya Fayaz ya ce, dariya Muhammad ya ce, "Fayaz ta gani. Maganin mai yawo da ba kai ba ɗan kwali. Gashi nan ta buɗe kanta a zaune, ta buɗe gashi kamar akushi." Manas ta ƙara. A tare suka dara wannan karan har da Mami. Ɗaki ya je ya same ta zaune ta yi wani kicin kicin har ta so ta bashi dariya. "Ƙanwar lafiya dai ko baki ga Fayaz ba? Gurinki ya zo fa." Baki ta yi fotin ta ce, "Gurinka dai yaya, ai bai faɗan zai zo ba." To na ji, yanzu dai tashi ki je. Ba ta son ma yayan nata musu, don haka ta ɗauko ƙaton hijabi za ta fita. Jawo hijab ɗin Muhammad Awal ya ce, "Ke a haka zaki kamar mai takaba? A haba, dawo nan, kayan jikinki a okay, amma ki saka hijab ɗin nan idan dole zai shi zaki sa, ki sa wanda bai kai sa ba. Jifa har wani jan ƙasa yake." Kai yaya, oh come on, ban son a raina min kanwa. Wani nude hijab ɗinta da ya wuce gwiwa ta ɗauko ta saka. Ɗan kallon ta ya ce, "To daidai kenan. Kin ga wannan yayi daidai. Saura ɗan jan baki, kin san maza na ƙaunar ɗan jan bakin nan." Ni yaya ba zan sa jan baki ba Allah. Dalla zo. Wani jan bakinta da ya gani shigen kalan lips ɗinta ya ɗauko ya ce, "Da ɗan taɓa lips ɗinki." Dariya ta sa ta ce, "Kai yaya, eh mana, kin sani ne yayanki mace da kuma namiji." Taɓewan ta ya shafa mata sannan ya ce, "Yauwa, haɗe su." Dariya ta sa ta duba mirror ta gyara. Ko ke fa kin ga 'yar kwarkwasan nan da za ta sace zuciyar ɗan banza ki ringa yi masa su. Saura turare fes fes ya fesa mata. Da dariya suka fita tare tana cewa, "Kai yaya." Fita ta yi mami na cewa a yi ladabi dai banda magana gatse gatse. Hakan nan gaban ta ke faɗuwa don ba ta san wani ido za ta sa ta kalli Fayaz ba, duk da cewa komai ƙarya ne amma tana jin wani iri. Tana ƙoƙarin shiga ɗakin ta ji an dawo ta an ɗauke ta da mari.
To masu sauraro, a nan za mu kwana. Ku kasance da ni domin jin wannan zakwakurin da ya ɗauke manur fuska da mari. Mu kwana lafiya.